Rabbu dan yawan sunaye wanda shugaba ya raɗa su, ya kira ka tun ba zance sanda kai kake amsa su, ba ni in faɗa da irinsu don fito na tasirinsu, ka ɗaga ka tsarkake aikin dan zuwan da ya yi ta samansu.
Sansanin rabautar kenan.
Ya Ubangijin fararru, alƙadiru ninka salatu, adadin sani da sanarwa wanda ke gaji da halittu, a gare shi mai halarori wanda ambatansa ya zarto, rahama ga dukkan halitta, masu ransu har da matattu. Ali kasa da sahabbai ba ni manta alkhairinsu, Dul jalali da sharifai dan adan da kai wasu farsu, auliya masu sake ya kadiru dukka zuba su, wa ya hau ya rinjaye su, babu babu mata gamsu.
Sansanin rabautar kenan.
Sada mai gado da kujeru, khatimin sulimamin su, shugaba Abal Abbasi mai zuwa da tasirin su, tiyali da shi na kudurce, Zul'ula kasa ya game su, Alhaji jakadan faira mai raban khalifancin su. Ba ni in yi ko ba birki, ƙara ba ni faɗin ƙirji, dulmiyar da ni almana, wadda ba a yi wa magaji, in faɗi gani ya kiyaye, in ji duk abin da ake ji, shugaba guda ɗaya ne tak, wanda babu mai gwada kwanji.
Sansanin rabautar kenan.
Hattara halittun Allah, gargaɗi kashe zan yi, mai gida ajinsa daban ne, mai ya samu ke tablayi, shi kadai ya hau matsayinsa, duk waninsa ba yake yi, ya wuce a sashi a jumla, shi kadai ta tasa ake yi. Tara duniya da kiyama a gabansa ba mai motsi, gingirin zubin rabbani banda shi gaba da ya kwantsi, wa kace wa wane ya amsa, ko a rana ko a hantsi, ma'ajin asiran Allah shi yake wa kowa watsi. Badar budur kake ji wanda ke disar da hasashe, gayatul muradi fa kenan, gashi fari gashi a ƙarshe, qurratul uyuni ma'aiki canja yunƙurin mai kushe, ƙoƙuwar kamalar zati tara kaunu kowa kwashe, in ka ce akwai shi ɗaya ne mai akwai na ƙarshen zance, sansanin rabautar Allah shi ya hau mukamin zarce, dal'atil jamali na gaske mai sila ta kowane dace, ya tsaya wa dukka halitta shi kaɗai kwa gashi a kwance. In ana batun Mahamudu wa ya saura babu tana nan, mai abin idan ya karɓa sai a bar shi zancen kenan, bayyanar sarautar Allah dan kwa duk buwayar nanan, mai hawa saman tasiri wa ya tashi da yana nan, an yi an gama an ƙare, an yi sayinin a takardu, tabbacin hawa dindindin shi aka yi watun ba shaidu, wanda duka ce makusanci tabbata da shi suka sadu, shi ya bai wa kowa ‘yanci mahiyar duwar yardaddu, Rabbu nasa bayi nasa yadda duk ya so shi kenan, ya riƙe wa Allah bayi duk su bi shiga aikin nan, ya tsaya wa kauni ga Allah don mu samu dai rahamar nan. La ilaha illallahu yan uwa karatun nanan, shi kadai imamuddini duk waninsa ba yake bi, shi kadai jamalullahi urwatul wusul murabbi, shi kadai kamalul kauni mai azawa kowa kan bi, shi kadai surajul kulli tsarikansa komai zai bi, shi kadai ya zo ya kiyaye dole ne faɗin ya wanzu, shi kadai ya samu a hanya wadda har muke kai yanzu, shi kadai ya bayyana daidai da saninta sai an gurzu, shi kadai ya gyara halitta ko na take ko na ɗazu, mai kamar sa ko a mafarki babu shi guda ɗaya ne kwal, jin irinsa ko a misali babu tagaji da faɗin kal, ya buwa ya yafi kwatance shi kaɗai ya zo ƙwallon kwal, zal wujudi yalwar Allah ko ina da faɗi fetar, wa ya ɗau khilafar Allah cif da cif cikin makusanta, dole ne a gaida wakili wanda ke hani ya wajabta, jami'in dukan dokoki ba haram idan ya halatta, in ya Ce haramta zauna dan ilahu ne ya hukunta, mai sahabu mai alaye, jinjina ga sabon yayi, mai mala'iku da mutane, ko ina ta taka ake yi, ga ka yau aji ka a gobe, jiba ambatan ka take yi, kai kadai ake yi wa tafi, mai gidan ƙwarai na buwaye, ka wuce gaban cancanta, dan da kai ake dacewa, dan adam gabanin adam, babu mai iyakancewa, mai fita ta farkon tushe, ba abin da ke canzawa, garkuwar tufar annabta, kayi ba iyakancewa, wa ya san iyakokinka, rabbu kai yake gaisarwa, wa ya san cikar kadarinka, kai ilahu ke nunawa, wa ya san ta inda ka fara, kai kadai kake zarcewa, wa ya kai ya ɗau haskenka, banda kai mafi dacewa. Ka ɗayanta ka bambanta, ka buwa ya aima gasa, ka gaji da masu yabanka, dan cikinka ba a wasa, ga faɗin kamar a faɗe shi, sai a lulluɓe da faɗinsa, ka fito ta zannu da shakku, auhamu suna samunsa, sai a yunkuro ai baya, ai takakuri ai tinkis, ga mukamu ga darajatu, ga abin faɗin nan rinkis, ga batun kamar amma can sai a rataye shi a mankis, ka wuce sani da fahimta, hankali kwa ya tafi wargis, ya gurin zuwan lahutu, tabbatar da ni da nufinka, ya hawa da saukar iko, ƙara bani albarkarka, ya ubangidan jabarutu, yarda in sani da saninka, ya matattarar asararu, bani in faɗi da faɗinka, shugaba ka bani gilashi wanda zan saka na rabautu, in gano ka ko daga nesa, in faɗi na sa a rubutu, duniya ta amfane ni gun sanin ka duka halittu, tabbatar ka bayyana aikin dan na bar wa masu karatu, ya abin nufin darajoji, ba ni duk da ban kai gumba, sanda duk ka tashi karamci, ba abin da ba za kai ba, so nake a daina haɗa ka da wanin ka bai dace ba, ba ni in faɗe ka a daidai dan yaban ka ban fara ba, masu so su saka a jumla su suke ɗimautar raina, ko ilahu ya ware ka so nake su gane nufina, mai sani ya ƙara fahimta, taimaki ni jagorana, annabi guda ɗaya ne tak mai cikar isa burina, na ga ko cikin ƙur'ani kai maɗaukaki ya cikanta, ko gurin faɗin sunaye naka sai da ya bambanta, zai kira ka ne da lamiri ko sufar da shi ya hukunta, kai ka shafa duk shari'unsu zul'ula hakan ya kadarta, gashi duka sunayensu masu harrafan illa ne, wau alifu ko ya'un, babu wanda ba ɗaya ne, kai kaɗai ka zo a cikakke, shugaba saman kowanne, mai maɗaukakin tarihi, ka wuce gaban su hakan ne. Zan tsaya ma'aikin Allah dan na fara sabon sako, taimaka a bani kabuli, rabbana nake yi wa roko, duk da na sani garwashi ya wuce a sashi a koko, sallama nake da salati mai ajib ka sarkin miko.
Sansanin rabautar kenan.